Masa awu daban-daban kusan awu guda uku. Awu na fari shine za a gwada kyawawan ayyukan, za a gwada munanan ayyukan. An gane? Faman thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinu fa ulaika humul ladina khasiru anfusahum. Da haka za a ɗauki ladan naka ɗungurungum ladan a auna a sa a gefen sikin na dama, munanan ayyukan naka zunubanka kenan a sa su a gefen sikin na hannun hagu. Idan ka ga dama ya rinjayi hagu, to ladanka ya fi zunubinka yawa. Za a sauke lada a sauke zunubi. Kai karan kanka za a ɗauke ka ɗungurungum ɗinka a ɗaura ka akan sikeli, a ɗauki munanan ayyukanka a ɗaura su akan sikeli. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ta birrajulin, mazala ya ce ranar kiyama za a zo da wani mutumi thamin, mazala ya ce ƙato lafcece, za a ɗaura shi a sikeli. Annabi yake cewa la yazinu inda Allah janaha ba'uda, manzala ya ce a wajen Allah nauyinsa bai kai nauyin fiffiken sauro ba. Kenan haka za a gwada ka, za a sauke ka kai ɗin, sannan za a ɗauko ayyukan da kai, sallar ka za mata gangan jiki, azumin ka za mishi gangan jiki, komin ka za a masa gangan jiki, a ɗaura saƙon da kai za musu gangan jiki a ɗaura a gefe guda. Duk sakamakon da result na farko ya bayar, su ma na biyu naka za su dinga bayarwa, saboda ana so a tabbatar maka da abin da kai ne. An gane? Yawwa, fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce a yau ba za a zalunci rai komai ba. Wa ma tujzu wala tujzu illa ma kuntum ta'malun. Allah ya ce ba abin da sa sakan kama ku sa wanda kasance kuna aikatawa. Da haka komai ka za a gan shi cip cip cip,